Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na 24. Wajen ƙarfe 5 tana zaune bakin titi kusa da wani mai saida abinci. Da ka ganta ka san ba ta cikin hayyacinta, don ko kaɗan hankalinta bai jikinta. Wajen da take zaune, su Yazid ne suke sallah, duk da akwai ɗan tazara a tsakani, amma dai kana iya hangen wanda ke fitowa daga cikin masallacin. Ta ƙura wa titi ido tana kallon motocin da ke wucewa. Kamar an ce ta ɗaga ido sai ta hangi Yazid da ke duƙe ya fito daga cikin masallaci, kamar ba shi ba. Amma ta yaya za ta iya manta mutumin da ya saka ta a wannan halin? Jikinta ne ya fara rawa, ta fara komawa da baya tare da kare kanta da wani da ke sayen abinci, shi kam bai sani ba. Suna fitowa daga masallaci Salim ya buɗe mashi mota ya jefa kanshi ciki. Salim ya shiga ya ja motar suka bar wurin. Dija kam jikinta rawa ya dinga yi duk da mutanen wurin ba su lura ba. Tana ganin motar ya fara tafiya ta yi saurin barin wurin, sabida tsaro, don ita gani take duk duniya ba ta da abin tsoro kamar shi. Suna cikin tafiya Yazid da ya kwantar da seat ɗin motar ya kwanta ya ce, "Don Allah mu wuce Kano please," ya faɗa wa Salim. "Gaskiya ina son na huta, kawai mu samu hotel mu samu abinci mu ci, mu yi wanka mu huta. Da safe sai mu kama hanyar Kano. Ban son kwanciya kan gadon hotel," Yazid ya faɗa idanuwan shi lumshe. Murmushi Salim ya yi, "Ai sai ka kwanta ƙasa, amma gaskiya ban iya tuƙi a yanzu, in kuma za ka tuƙa motar to ga ta, sai na iso," ya amsa mashi a taƙaice. Yazid dai bai ƙara cewa komai ba, kawai yana tunanin yadda duniya ta canza mashi farat ɗaya, ya koma bai da kowa sai Salim. Hajiya ƙarama ita ma tun da ya kashe wayar shi bata ƙara kiran shi ba, ya san fushi take yi. "Where are you?" ya faɗa a hankali. Salim dai bai kalle shi ba har ya hangi wata babban hotel ya juya ya yi wurin. Parking ya yi a parking lot bayan an buɗe masu gate, fita ya yi ya shige. Reception ya nufa ya yi booking ɗaki na kwana ɗaya aka nuna mashi ɗakin. Duk Yazid na kwance cikin mota. Sai da ya shiga ɗakin ya watsa ruwa sannan ya fito ya sauko ƙasa. Wurin Yazid ya je ya ga kamar ya fara barci. Tapping ɗin shi ya yi ya buɗe ido a hankali. "Mu je," ya faɗa mishi. Hannu Yazid ya miƙa mishi. Salim ya amshi hannun tare da jawo shi waje. Jingina ya yi da mota. Salim ya kulle motar ya riƙe mishi hannu suka koma ciki. "Duk ka maida kanka kamar wani mara lafiya. Ka kwantar da hankalinka. Insha Allah ba abin da zai faru," Salim ya faɗa yana haɗa mashi ruwan wanka. Dija kam tun da ta ga Yazid abin da ya yi mata ya dawo mata, saboda tana tafiya tana goge hawaye. "Allah ya isa, da yanzu Ammi bata kore ni ba," ta faɗa tana tunani. Ba don abin da ya mata ba da tana cikin farin ciki da 'yan uwanta. Ƙara goge fuskarta ta yi amma hawaye bai daina fitowa ba. A wannan ranar ko loaded dinner da ta saba ci bata ci ba, saboda baƙin ciki da kuma ciwon jiki, don duk ilahirin jikinta ciwo yake. Yau da ta koma labour room waiting area sai ta ga babu komai. Mai gadin wajen ne kawai zaune. Bata je wurin ba ta koma baya. Cikin asibitin ta dinga yawo tana ganin mutane jefi-jefi. Inda ta kwanta jiya da rana ta je ta ga babu kowa, amma da akwai haske a wajen. Babu kowa wurin amma hasken wurin ya ɗan haska. Wajen ta nufa ta ajiye jakarta a jikin bango ta kwanta, yanda ko mutum ya zo wurin ba zai ganta ba. Tana kuka tana kiran Amma har barci ya yi awon gaba da ita. Washegari ƙarfe 12 a compound ɗin gidan su Yazid, Sharif zaune kusa da Shahid kan mota, inda suke zaune yana kallon bakin gate. Wayar hannun Shahid ya nuna wa Sharif. "Ka gane wannan yarinyar?" Shahid ya tambayi Sharif. "Yes, kamar Hanan ko?" "Eh, ita ce. Ka san ina da wani shiri a kanta, saboda abin da ta yi min jiya a makaranta. In har na kama ta sai na ba ta banana. Shi ne hukuncin da zan mata," Shahid ya faɗa da ƙarfi. Dariya Sharif ya yi. "Ina za ka kama ta?" Sharif ya tambayi Shahid. Dariyar mugunta ya yi. "A wurin convocation party da za a yi zan ba ta pills." Bai ida ba Asabe ta fito daga part ɗin Hajiya ƙarama za ta part ɗin Hajiya Babba. Dariya suka yi sannan Sharif ya ce, "Ni kuma ina tsananin yunwar yarinyar can. Zan so a ce na kasance tare da ita," ya faɗa yana kallon Asabe da ke tafiya waist ɗinta na shaking a hankali. Dariya suka ƙara yi sannan Shahid ya ce, "Ka mance the last time Da muka samu wannan yarinyar ta dinga yi mana ihu. Allah ya taimaka Grandma ba ta gida, da ta. Bai ida ba aka yi hon a bakin gate. Shiru suka yi tare da maida hankalinsu ga gate don ganin wanda ke tahowa. Mai gadi ne ya buɗe gate, motar Salim ya shigo. Abokin Ustaz ne, inji Sharif. Ba su ga Yazid ba kasancewar yana kwance. Sai da Salim ya yi parking sannan ya fito ya zagaya ya buɗe ƙofa tare da tada Yazid da yanzu yanayin shi yake ba shi tsoro. A hankali Yazid ya fidda ƙafa ɗaya zai fito, amma duk ilahirin jikin shi sai rawa yake, kamar irin tsofaffin nan. Salim kama shi ya yi ya fito ya tallabo shi suka fara tafiya a hankali. Sharif kallon Shahid ya yi, wai shi da waye wancan? Ya faɗa, don ko kaɗan ba su kawo wa kansu Yazid ne ba. Ganin yadda Salim kaɗai yake tafiya da shi, don duka jikin shi ya sakar mashi. Salim kallon su Sharif ya yi, "Ku zo ku taimaka min," ya nemi taimakonsu. Sai lokacin suka diro daga bayan motar suna wondering meye ya faru. Suna ƙarasowa suka ga Yazid ne. Da sauri suka kwance shi daga hannun Salim. "Me ya same shi?" Sharif ya faɗa da ƙarfi. Salim bai ce komai ba. "Yaya, me ya same ka?" Shi ne tambayar da suka jera mishi, suna riƙe da shi. Ba ƙaramin tashi hankulansu ya yi ba, saboda ba su taɓa ganin ɗan uwansu haka ba. "Please ku faɗa mana me ya same shi," Sharif ya faɗa, amma babu wanda ya ce komai. Ƙofar part ɗin shi Salim ya buɗe suka shige ciki. Kan three-seater suka kwantar da shi, kowannensu ya fito da gudu. Sharif part ɗin Dad ya yi da gudu, Shahid ya yi part ɗin Hajiya Babba shi ma a guje. Da ihu Shahid ke kiran Big Mom da Small Mom. Da sauri Small Mom ta miƙe ta tari Shahid. "Moms, ku taho, Yaya zai mutu. Yanzun nan Yaya Salim ya shigo da shi," ya faɗa yana haki. Ɗan dakatawa yana kallon mom ɗinsu. Sai lokacin ya lura da yadda ta koma. Sannan yana kallon I don't care looks on her face da ya yi maganar Yazid. "Mom, ba ku ji ba ne? Yaya bai da." Bai ida ba ya ga Big Mom ta miƙe ta kama hanyar bedroom ɗinta. "Mommy!" ya ƙwala mata kira. Amma ko juyowa ba ta yi ba ta shige abinta. Kallon Small Mom da ta sadda kai ƙasa ya yi. "Small Mom, mene ne yake faruwa?" Shi ne tambayar da ya yi mata yana shafa kanshi. "Ina Yazid ɗin?" Small Mom ta tambaye shi. Bai amsa ba ya ce, "Small Mom, I know something is wrong. Na san Big Mom ba ta wasa da Yaya. So please ku faɗa min abin da ke faruwa." Hajiya ƙarama ba ta saurare shi ba ta fita zuwa part ɗin Yazid. Shi ma Sharif na zuwa part ɗin Dad ya tarar da shi zaune yana karatu. Shi ma cikin tashin hankali ya sanar da Dad abin da ke tafe da shi. Ko kallon shi Dad bai yi ba. "Dad, ina yi maka magana Yaya. Ka bar min wuri kafin ranka ya ɓaci." Dad ya ɗaga kai tare da daka mishi tsawa. Kallon mamaki ne kwance kan fuskar Sharif. "Dad, ina maka magana ne akan Yaya Yazid fa. Wai baka wucewa?" Dad ya ƙara daka mishi tsawa. Ai kam gefe ɗaya ya koma yana buga ƙafa a ƙasa. Yana cewa, "Dad, ka taho mu tafi. Yana cikin halin wahala. Please Dad, in ma da laifin da ya yi maka ka yi haƙuri." Bai ida ba ya ga Dad ya ciro sandal da ke ƙafar shi ya biyo shi da gudu. Shi ma a guje ya bar wurin yana mamakin abin da ke faruwa. Hajiya ƙarama zama ta yi bakin kujerar da Yazid ke zaune. "Yanzu son kashe kanka za ka yi? Kana so ka kashe kanka sabida wata? Ba mu da amfani wajenka ko?" Ta faɗa hannunta dafe da kanshi da ke harbawa. Shahid dai yana tsaye yana jin abin da take cewa, amma bai san manufarta ba. "Gaskiya yana buƙatar ganin dakta. Tun shekaran jiya da muka bar nan bai ci komai ba," inji Salim. Hajiya ƙarama ɗaga wayarta ta yi tare da kiran lambar dakta. A guje Sharif ya ƙara shigowa yana kallon Yazid da ke kwance sai nishi yake. Kallon Shahid ya yi. "Ina Big Mom?" ya tambaye shi. "Ba ta zo ba." "So is that what happening?" inji Shahid. A hankali Yazid ya ɗora hannun shi kan hannun Small da ke magana da dakta. Ɗaga idanuwa ta sai ya girgiza mata kai alamun kar ta kira daktan. Hararar shi ta yi ta ci gaba da magana. Sai da ta gama sannan ta gode wa Salim tare da ordering Sharif ya haɗa mashi ruwan wanka. Salim sallama ya yi musu ya tafi kan zai dawo da yamma. Bayan Yazid ya fito daga bathroom ya kwanta, har lokacin su Sharif da Hajiya ƙarama suna tare da shi. Dakta na zuwa ya duba shi, ya nemi jin abin da ke damun shi, amma babu mai cewa komai. "Wai mene ne yake maka ciwo?" Daktan ya tambayi Yazid. "Babu," Ya amsa mishi a hankali. "Don Allah Yaya ka faɗa mashi." Jibe ka fa, daga gani an san ba ka da lafiya, in ji Sharif. "I'm okay," Yazid ya faɗa mishi. "Ka yi mishi ƙarin ruwa, bai ci komi ba," in ji Small Mom. Yazid dai jin su kawai yake yi. Dakta rubuta abubuwan da zai buƙata ya su Sharif suka tafi siyowa daga pharmacy da ke nan kusa da su. Kan hanya kam sai tambayar juna abin da ke faruwa suke, amma babu amsa. Bayan awa 2, Yazid ne kwance ana yi mishi ƙarin ruwa na biyu ɗakin cike da 'yan uwan shi, amma babu matar shi da Mom da Dad. Sai da ƙarin ruwan ya ƙare sannan ya farka daga barci. Kallon 'yan uwan shi ya sai ya tuna in har suka gano abin da ya yi za su guje shi. "Please ku tafi, I'm okay now," ya faɗa yana ƙirƙirar murmushin ƙarfin hali. Kallon juna suka yi amma ba su da intention ɗin barin wurin. "Kun ji, please ku je." Bai ida ba Hajiya ƙarama ta shiga da plate a hannunta. "Tashi ka ci abinci," ta faɗa mashi a taƙaice, fuskar ta ɗaure, don kar ya yi mata gardama. Amma kau da kai ya yi gefe bai ce komi ba. "Yaya please ka ci abinci," in ji Marzuk da ke zaune gefen shi kan gado. Shi tunanin Mufida yake, ko ba ta san ya dawo ba. "Small Mom, ina Mufida?" ya tambaye ta. "Tana nan," ta amsa mashi a taƙaice sannan ta ajiye abincin kan bedside locker. Ta fita tana cewa, "You are on your own." Ya san manufarta, wato she won't care about him anymore. Su Sharif da ke jingine da bango sai hissing suke, ko me ke damun su oho. "Yaya in haɗa maka tea?" Maryam ta tambaye shi. A hankali ya girgiza mata kai. "Haba Yaya, mene ne yake faruwa ne? Komai ba ka ci?" Sharif ya faɗa kamar shi ne babba. Yazid murmushi kawai ya yi ya kau da kai gefe, yana tunanin in har sun san abin da ya aikata duka za su tsane shi. A fusace Shahid ya bar wajen, Sharif ya bi bayan shi. Yazid ɗaga wayar shi ya kira lambar Mufida, amma ba ta yi picking ba. Miƙewa ya yi ya zauna da kanulan da ke hannun shi. "Yaya ina za ka?" Maryam ta tambaye shi. "Wurin Mufida," ya amsa mata yana ƙoƙarin sauke ƙafafuwan shi ƙasa. "No Yaya, ka kwantar da hankalinka, bari in kira ta," ta faɗa tana maida mashi ƙafafuwan shi kan gado. Lumshe idanuwa ya yi yana tunanin Khadija, shi da ya aikata mugun abu a kan ƙaramar yarinya. Ya san yarinyar tana cikin halin wahala, tunda ya je inda yake tsammanin ya ganta bai ganta ba. Kuma ga shi tana da ciki, ya faɗa a hankali sai ya fashe da kuka. Ya manta ma da 'yan uwan shi da ke ɗakin. Jin an riƙe mishi hannu ya sa ya yi saurin haɗiye kukan tare da goge hawayen shi. Maryam na shiga part ɗinsu ta shiga ɗakin da Mufida take. Da sallama ta shiga ciki. Mufida ce kwance, ita ma yanayinta ba daɗi. Idanuwanta sun canza kala saboda kuka. "Anty, Yaya ya ce ki je," Maryam ta faɗa mata a hankali. Ta ɗaga kanta sannan ta ce, "Ban jin daɗi ne," ta amsa mata sannan ta juya kwanciyarta. Maryam fita ta yi ta ga Sharif da Shahid sun fito daga bedroom ɗin mom ɗinsu. "Wai ina mom take ne?" Suka tambayi Maryam. "Ni ma ban sani ba. Ƙilan tana part ɗin Dad. Ni ma Yaya ya ce in kira Anty Mufida kuma ta ce ba ta jin daɗi," ta amsa musu. Ƙara ɗaure fuska suka yi. "Wait," Sharif ya faɗa sannan ya kama hanyar ɗakin Mufida. Yana isa ya ɗan bugi ƙofar tare da sallama. Amsawa ta yi tana miƙewa zaune. Shiga ya yi yana kallon matar wansa. "Sis, Yaya ya ce ki zo," ya faɗa a taƙaice ba tare da ya kalle ta ba. Mufida gyara wuyan ɗan ƙaramin hijab da ke kanta ta yi. "To ina zuwa," ta amsa mishi. Amma ƙara gyara tsayuwar shi ya yi yana cewa, "Ai ya ce ƙafata ƙafarki," ya faɗa yana ƙara murtuke fuska don ya san in ba don girman yayan shi ba ko kallon banza ba ta isa ta yi mashi ba. Mufida ba ta ƙara cewa komai ba ta saka takalminta da ke bakin gado ta miƙe. Ƙofa ya buɗe mata ta fita ya bi bayanta tare da maida ƙofar ya rufe. Maryam ba ta ƙara komawa part ɗin Yazid ba ta yi zamanta falo. Su kuma Sharif da Shahid suka yi hanyar part ɗin Dad. Suka wuce sai ka ce wasu 'yan tasha. Ita dai Mufida, har ga Allah ba ta son ganin Yazid. Don ta san yana da abin da yake damun shi, kuma yana da wacce yake so. Har bedroom da Yazid ke kwance ta shiga, ta yi sallama. Da sauri ya kalli ƙofar.
Ganinta ya sanya shi a cikin farin ciki, amma da ya kalle ta sai ya ji tsoro. To masu saurare.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.